An riga an ji kunya. Ƙasa irin wannan ta Najeriya da ta cika da musulmi masu su ne majority, mu ne musulmai. Kuma majority wanda suke shugabancin wannan ƙasa tun daga farkon ta zuwa yau su ne musulmai. Amma wai yau wannan ƙasa an rasa yadda za a yi annabi ya zama shi ne mafi 'yanci a idan ko da 'ya'yan musulman ne. 'Ya'yan musulmai ma suna nan a cikin bala'i saboda san daraja annabi Muhammadu ba. Dan gashi an fara abin kunya, wai Independence Day ake murna yau. 'Ya'yan musulmai, 'ya'yan Hausawa sun zo su ɗauko wasu fararen kayan banza da wasu korayen kayan banza da wasu 'yan mata na banza, ana yawo a gari ko ana murna. Murna da ƙasar banza, ƙasar da ta kasa kare manzon Allah. Shugaban ƙasa Buhari ina zaune aka taɓa manzon Allah so nawa ya kasa magana. Gwamnan Kano Ganduje yana kallo aka taɓa manzon Allah ya kasa magana. Sai dai wai a shirye yake zai sa hannu. Baka sa hannun ba gashi an zo kana kallo an ɗauki wanda iwa Allah laifi, laifi mafi girma a ƙasar Kano, a ƙasar Najeriya, an gaza yin yanke hukunci. Shi ne za mu taso muna murna. Idan kuna so mu murna, ku fara kare mana manzon Allah tukuna. Ku kare manzon Allah, ku nuna kuna kishinsa. In kuka samu alkhairi ko kuka cika shekarar samun yanci, sai mu yadda kun sami yanci. Amma har abada ba ku da yanci. Ƙasar da za a fara tuhuma a gaban zati, ƙasar mu tana cikin ƙasar da za a tuhume ta a gaban zati akan haƙƙin manzon Allah, ko ba wanda suka jawo mana irin shugabanninmu. Ai ba za yi muna da ku ba. Ya kamata in so kuke ai muna da ku, ku tsaya ƙwato mana haƙƙin manzon Allah. In mun yi magana a rediyo a banza kuka ɗauke ta. Amma wai har gwamnan Kano ya fidda ya ware wasu kuɗin banza, wai ana murnar Independence Day. Independence ɗin banza, na banza mara amfani. Kashe kuɗin banza gwamnati, ka kashe kuɗin mana a ƙwato ya, a kawo yaron da ita taɓa manzon Allah a dara shi Kano a masa hukuncin musulunci. Zancen banza, zancen wafi. 'Ya'yan Hausa kuma kun cika gari kuna ta murna. An taɓa manzon Allah, in wani ya magana ku ce wane ya cika magana, saboda bai dame ku ba. Amma zancen banza an zo ana kaɗa ƙararrawar siyasa ko kuma ƙararrawar wani 'yancin ƙasa, 'yancin banza, 'yancin da babu. A ilimi ba ku da 'yanci, banzaye. A ilimi ba ku da 'yanci. Ilimin addini ba ku da shi, ilimin boko ba ku da shi, ba ku da 'yanci a kasuwanci, ba ku da 'yanci a lafiya, a duniya ba ku da 'yanci, ana kallon ku mutanen banza. Gashi a lahiran ma za ku tashi a mutanen banza saboda kun kasa kare manzon Allah. An ji kunya. Mu da taya ku murna har abada sai kun dawo kan manzon Allah. Kun kare mana annabi, sannan za mu dinga murna da ku.